Wa yake da hannu? Ni ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci, na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na huta.
Likitoci sun yi mai aiki, sun cire mai bullet ɗin da ke jikinsa. Yana nan a kwance a gadon asibiti.
Kana nufin Faruk bai mutu ba kenan, yana raye? A wani asibiti yake?
Foresight Hospital.
Foresight Hospital. Amma dai wannan yaron ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Wato ya ƙi mutuwa saboda yana so dole dole sai ya yi takarar neman aure tare da ni.
Bilal, kai ana ma magana kes na hannun police, amma ba ta wannan kake ba, kai tunanin Halimatu kake yi.
Haba Hamza, ka manta ko ni wane ne? Ka dai san ba zan ɗauri ba ko? Kuma ka san wane ne ubana. Don haka ni bana wani tunanin dan na kashe wannan yaron wani abu ne.
Bilal kenan. Ka manta Alhaji ya ce ya daina shiga kes ɗinka? Ko ka manta kes ɗin da kai akan Husna? Da ƙyar fa Alhaji ya fito da kai. Kuma ya ɗauki alwashin ba zai ƙara shiga cikin wani jagwal naka idan ka janyo ba. To kuma koma dai menene? Ai ya kamata kai masa adalci a kariya ɗansa. Kar fa ka manta, ɗan takara ne fa.
Gaskiya ne Hamza, gara da ka ankarar da ni da wuri. Amma to menene mafita?
Ban sani ba.
Ni ina da mafita.
Me za ka yi?
Zuwa kawai zan yi in ƙarasa shi. Idan na kashe shi, akwai wani abu kuma da zai biyo baya ne?
Ka kashe shi? Ka sha ƙwaya ne Bilal? Ya ana magana mutuncin gidanku da na Alhaji, amma kana wata magana banza.
To na ji. Ba na tunanin wata mafita da ta wuce nan. In kuma akwai wata mafitar, sai ka faɗa mu.
Asiya. Asiya.
Wayyo.
Ya kamata ki tashi ki tafi gida. Ki je ki wanka ki huta. Kin ga fatin jiya baki rintsa ba sai gyangyaɗi kike yi.
Haba Jamila. Faruk yana cikin wannan hali. Kina ganin zan iya bacci? Ta yaya zan je gida in yi bacci? Gani nake in na je gida kawai za a kira ni a faɗa mun mummunan labari.
Kar ki damu. Ai likitoci sun ce babu wani matsala, ya fita daga cikin haɗari. Insha Allah zai tashi.
Haba Jamila. Ai faɗan Allah kawai za ka yadda da shi. So nawa likitoci suna gayan abu kuma ya zo ya ƙi faruwa? So nawa suke cewa mutum zai yi rayuwa? Yana yi? So nawa suke cewa mutum zai warke a ciwo? Yana ciwo? Kawai ni dai, kawai ki ƙyale ni don Allah.
Na san da haka. Kar ki damu. Insha Allah daga ɓangaren mu za a samu waraka.
Allah ya amsa.
Yanzu dai ki tashi ki tafi gida ki je ki huta.
Wallahi ba zan iya zuwa ba. Kawai ki ƙyale ni don Allah.
Na yi waya da mamanmu, tana hanya za ta zo.
Inna lillahi. Mama?
Me ya faru?
Za ta zo? Jamila, ban taɓa kiranta ba fa. Tun da na aure ban taɓa zuwa ba. Ko kiranta ban taɓa yi na gaishe ta ba. Yanzu ta wani ido ke so in kalle ta?
Kar ki damu. Mama ba ta da matsala kuma tana da fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, ina
Yawwa, lafiya lau.
Ga guri ka zo.
Kai. Hash, bismillah. A'a. To ya jikin nashi?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ba shi lafiya.
Amin.
Ina Asiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, ga ta nan.
Sannu da zuwa, Abba.
Yawwa, sannu Asiya. Kai. Ya mai jiki?
Da sauƙi.
To, Allah ya ƙara sa.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Asiya, ina gaya miki, bai kamata duk maganan da mahaifiyarki ta faɗa ki hau kai ki zauna ba. Ke kanki kin san mahaifiyarki abu ne mai sauƙi a wurin ta wajen juya magana. Kuma ta sha yi, kin sani. Kuma ni kaina na san ban muku adalci ba na auren Zara da na yi. Amma kuma gaskiyar magana shine ina da dalilin da yasa dole ne in auri Zara.
Haba baba. Kaf garin nan kai kaɗai ne zaka rufa ma Zara asiri iye? Wallahi da na san zaka aure Zara, wallahi da na bari Faruk ya aure ta don ko mahaifiyata ta huta.
Wace irin magana ce wannan? Yo ai ko ban auri Zara ba, dole ne zan auri wata. Saboda ki sani duk abubuwan da suka faru a gidan nan, duk abin da ya faru a wannan gidan, mahaifiyarki ita ce Ummul aba'isi. Ita ce sila.
Amma Abba.
Dakata da Allah. In dai kan magana auren Zara ne, ban so in ƙara jin wata magana. Ta faru ta ƙare, an wa mai da mai ɗaya sata. Saboda haka ni zan tafi kasuwa. Idan na dawo daga kasuwa zan zo in ƙara duba jikin mijin naki.
Bilal, anya wannan abun ku da kake shirin yi mafita ce?
Hamza, banda abinka ka taɓa ganin na ɗauko wani aiki ya kubce min ne?
Maganar gaskiya ban gani ba. Amma dai wannan ina ji a jikina zai kwafce mana. Dan Allah, dan Annabi, Bilal, idan zan baka shawara, ka haƙura da wannan yarinyar. Shi ma Faruk ɗin ka haƙura da shi.
Kai a tunaninka kana tsammanin zan iya haƙura da Halima? Alhamdulillah, dama ta zo mu.
Kamar ya?
Halima mana. Kaga.
Bilal. Bilal.
Ya sha iska sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Halimatu. Sannunku. Bismillah, ga wuri ki zauna. Sannunku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruk, ni ce na saka a cikin wannan masifar. Dan Allah ka yafe mu. Ka yi haƙuri. Allah ya baka lafiya.
Assalamu alaikum.
Bilal, me ya kaka asibitin nan?
Hello? Ka jira ni Sama'ila, ga nan na fito. Jira ni yanzu nan, ga nan.
Anya za ka iya ganin ta kuwa, abokina?
Me ya same ta?
Ni kaina ba zan iya jure ganin ta ba, sabida da ƙyar na gane ta.
Kaka da. Kaka da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas wannan Sa'adatu ce.
Na gaya maka. Na gaya maka. Yanzu ya za mu yi?
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga gani nan zuwa, gani nan zuwa yanzu yanzu nan. Gani nan zuwa.
Alhaji yaya?
Eh. To bari in jira kuɗin. Bari in jira ku sai kun zo.
Salima ne suka yi hatsari ko?
Ba maganar Halima ba ce.
Wane ne?
Maganar Sa'adatu ne.
An ganta ne?
Kai.
Yaya? Yaya Alhaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ya faru da Sa'adatu Alhaji? Gaya mun.
Ina zuwa ga Ina zuwa.
Gaya mun. Suwa? Ina Sa'adatu?
Ban yi tunanin ganin ki a nan wurin ba Halima. Me kawo ki duba Faruk?
Ai kai zan tambaya me ya kawo ka. Wannan wani irin tashin hankali ne. Ka yi ƙoƙarin kashe shi sannan ka biyo shi asibiti, wani irin abu ne wannan?
Ni mutum ne ina son ki sani wanda baya wasa da soyayya. Idan har na samu soyayya riƙe ta nake, kuma bana lamunta duk wani abu da zai kawo min matsala. Dan in na gan shi lalata shi nake.
Wai wace irin zuciya ce da kai? Wani irin mutum ne kai? Wani irin zuciya ce a kirjinka?
Ni mutum ne wanda yake da zuciyar ƙarfi, zuciyar da ba ta da wani taushi a tattare da ita. Kuma wallahi ina so in tabbatar miki da cewa idan har kika fifita soyayyar Faruk a kan tawa, wallahi sai na kashe shi ko yau ko gobe.
Bilal.
Ashe dama haka sunana yake da daɗi? Ai ban taɓa jin kin kira ni da wannan sunan ya min daɗi ba irin yau.
Bilal, menene fansar rayuwar Faruk a gurinka?
Soyayyarki. Soyayyarki Halima, idan har kika mallaka min soyayyarki to ta zama fansa ga Faruk da duk ma wasu samari da suke ƙoƙarin zuwa su nemi soyayyarki.
Anti Murja, ban taɓa ganin tashin hankali ya saka ki kuka ba. Menene yake faruwa a ciki?
Ki zo mu koma gida Halima. Da mun koma ba za mu samu damar kwana cikin garin nan ba.
Me yake faruwa? Don Allah ki sanar da ni me ya faru a ciki.
Kinga, mu je gidan, mu je mu hau mota mu je gidan, ko menene ma maji a can. Mu tafi gidan, mu tafi. Kaga, da Allah i sauri.
Okay sir.
Bude mota mu je gidan su Halima, i sauri da Allah. I sauri.
Amma Hajiya Hafsa, wannan wajen bokan naki da shegen nisa yake.
Dan nisa akwai nisa, amma kuma akwai aiki. Kin ga wa'innan magungunan da ya bamu? Za ki sha mamakin shi.
Ai daga gani aikinsa yana yi. Dan da aikin shi baya yi, wannan layin da kika gani ba za mu same shi ba.
Dan ba wiƙen ma muka je ba, da kin sha mamaki.
Haba da Allah.
Kai.
Wallahi Hafsa, ni na matsi ma in ga aikin nan yayi. Dan in samu wannan 'yan uwan Alhaji munafukai tsinannan nan da suka sa ni a gaba sun yi kace-kace da Alhaji. Allah ina son ya nuna min wannan rana ba tare da jimawa ba. A banni daga ni sai 'yata a cikin gidan nan.
Hajiya Fati kenan, na dai lura so kike kira ba shi da kowa, ki zauna daga ke sai yakki.
Eh mana, wa yake haka Hafsat? In ba lusarar mace ba wa za ta so ta zauna a kawo mata kishiya a raba ta da mijinta? Wata wawuyar kishiya ta zo ta ƙwace maka miji.
Ban ga laifinki ba, ni ma so nake wannan tsinanniyar matar in ga na raba ta da mijin nan nawa, da zauna daga ni sai shi.
A haba, minti nawa ne Hafsat? Ai sai dai in ke ce baki ga dama ba.
Kin san wannan matar kuwa? Tsinannen bin malamai ne da ita daga nan har Nijar. Ni ba haka ma fa ta same ni ma fa wai dan ni ce, da tuni ta kora ni.
Ai ke Hafsat, Allah ya haɗa ki da jarababbiyar kishiya. Addu'ar mu sai dai kawai mu ce Allah ya ɗaura ki a kanta.
Amin. Don wallahi ina nan yanzu na shirya yaƙi da ni da ita, ko ni ko ita, don sai na ga na fitar da ita daga cikin gidan nan, hankali na zai kwanta.
Wallahi ban ga laifinki ba. Da fa ni duk wannan abin ban san su ba. Sai yanzu da ina zaman zamana aka danƙaro min kishiya. Wai ki duba yarinya ƙarama wacce ni na rene ta, wai sai a yanzu Alhaji zai rufe idonsa Ya kawo min kishiya cikin gidan nan, kishiyan mawa yadda na rena.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'adatu, yau ke ce a gaba na gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi
Haba Alhaji. Kamata ya yi ka ji ku shirya yarinyar nan ku kai ta gidanta na gaskiya. Ba zuwa nan za ka yi ka tsaya kana kuka ba. Addu'a za ka yi mata. Allahn da ya baka ita ya fi ka santa kuma shi ya ansa abinsa. Saboda haka duka addu'a za mu bi ta da shi, Allah Ubangiji jikanta ya mata rahama.
Kaico. Kaico da mai irin hali na, Murja. Ta abin da ya samu Sa'adatu, wallahi ni na jefa ta. A ce da arzikina, da mutuncina, da rufin asirina, a'a, ina ta ƙafafa. Wai a ce yadda na haifa da ciki, Murja, ta rasa sana'ar da za ta yi don ta ciyar da kanta, wai shi ne sai ta sai da jikinta, Murja. A ce wai ‘yata ta cikina akan wannan siraɗi, akan wannan siraɗi ta mutu. Kaico da masu irin hali irin na. Kaico da mutane.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, Alhaji. Ka yi haƙuri, ka daina ɗora ma kanka damuwan nan. Ba ka ba zai zama maka wani laluran kuma daban. Ka yi haƙuri. Mu je, ga mutane can suna jiran ka.
La ilaha, riƙe ni, riƙe ni, riƙe ni, riƙe ni, Murja.
Alhaji.
Murja, riƙe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya. Alhamdulillah. Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Mu je. Mu je.
Ciwon da ke cikin zuci gwara ya tona rami in ban da kaina. Idanuwa sun zame teku sai dai in ce Allah ya ji kaina. Wai ina masu taimakawa, na shigo tsakiyar gari gani. Halimatu, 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 Halimatu.
Aziko.
Mai muhimmanci a waya kike kallo Zara dai har ya hana ki ki tashi. Karɓi. Shanye.
Mama, yaushe za ki huta ne da biye-biye? Wannan rubutun kuma na meye ne?
Ai ba zan taɓa hutawa ba Zara, har sai na ga kin zauna lafiya ƙalau a ɗakin mijinki. Sha mana, kar ya tambaya ne da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya.
Abin da Alhaji ke buƙata shine a rage hayaniya ko kuma ya zama babu hayaniyar a inda yake. Sannan duk wani abu da zai zama yana iya sa shi ya ji hayaniyar a kiyaye shi, a yi nesa da shi kenan.
In Allah ya yarda.
Eh, so in Allah ya yarda zai samu sauƙi.
Allah ya yarda mana.
Eh, zai koma yadda ya kamata insha Allah.
Amma likita, kana ganin babu wata matsala? Ni na kasa gane yanayin jikin nashi ne. A ce mutum ya faɗi shi kaɗai?
Babu wata matsala Hajiya, amma jinin nasa ya hau ne sosai. Amma in dai za a bi wannan ƙa'idojin da muka faɗi zai sauka kuma zai samu lafiya sosai yadda ya kamata.
Allah ya sa.
Allah ya yarda.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin.
Lafiya.
To zan wuce.
To babu komai likita, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. To mu je dan taka.
To ba damuwa.
Halima.
Na'am Umma.
Ina takardar nan?
Gata.
Ɗauko ki karanta mana.
Umma, ki yafe min ɗaga muku hankali da na yi. Domin na san in ya tsawon lokacin nan hankalinki ba zai taɓa kwanciya ba. Amma tafiya ta sauƙi ce a gare ku da kuma Halimatu. Idan kun koma gida ki cewa Abba ya yafe min na guje shi ne saboda ba zan iya haɗa idanu da shi ba. Sannan kuma ba zan iya zama tare da Liba ba. Duk daren daɗewa, don Allah ku koma. Ni dai a ɓangare na rayuwa ta koya min hankali. Na yi watsi da duk tarbiyyar da kuka bani. Na nemi kuɗi ta hanyar da bai kamata ba. Domin da yunwa ta ishe ni, na bi sahun matan da suke bayar da jikinsu domin su ci abinci.
Inna lillahi.
Rayuwata ba ta min amfani ba. Domin namijin da ba ubana ba, ba muharramina ba, shi ya ajiye ni a cikin gidansa. Abinci kaɗai yake bani, amma dukan yau daban na gobe daban. Sai dai idan ban ɓata masa rai ba. Na san shi ne zai yi ajalina da dukkan alamu a cikin daren nan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri Halimatu, Allah ya ji ƙan Sa'adatu, Allah ya ba mu Alhaji lafiya.
Zara.
Na'am Abba.
To, gashi dai jiya na siyo miki baki ci ba. Yau ma dai gashi na ƙaro miki. Gaskiya wato na fuskanci akwai wahala wajen sauya mutum ɗabi'unsa, musamman wajen kira na Abba, Abba, Abba da kike yi. Duk da na san cewa wannan suna yana bakin ki tun kina yarinya. To amma ban san yadda zan sanar da ke ba rana ɗaya in ce ki canza min Abban nan, Ki sauya min da wani suna na daban. Wato a gaskiya ko da ma za ki kira ni Usman ba zan damu ba. To kin ga yanzu idan har za ki ci gaba da kira na Abba, gaskiyan magana ba zan taɓa ɗaukan ki a matsayin matata ba. Sai fa 'yata ɗin nan dai Zara da na sani. Kin fahimce ni?
To Abba.
Ni zan koma ɗakina. Sai Allah ya kai mu gobe.
Likita, tun da azuba ka ce min komai ba, ka tsaya kawai akan shi ka ƙi magana.
Hajiya, gaskiyar magana har yanzu jinin Alhaji bai sauka ba. Amma dai ba damuwa. Za mu nemi wani maganin da ya fi wanda muke amfani da shi ƙarfi domin mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da hydralazine injection domin ganin insha Allahu jinin ya sauka.
Amma likita, ba ka ganin a kai shi asibiti ya kwanta a can ya fi ya kwanta a gida ɗin?
Gaskiya ne Hajiya, amma abin da nake so ki sani, a can asibiti akwai hayaniyar sauran mutane da suke cikin asibitin nan, ko gida ne za ku fi kula da shi, sannan kuma kar ku bari wata hayaniya ta kowane irin abu ne ya zama a kusa da shi. So in Allah yadda aka samu haka, komai zai zo da sauƙi.
Insha Allahu likita, za a kiyaye.
Kar ki damu Hajiya, insha Allahu zai samu sauƙi. Eh.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Mun gode likita.
Yawwa. Eh, sai na dawo, in kuma akwai wani abu kuna iya kira na.
Insha Allah yau nake son in koma. Kin ga kwana na 7 a garin nan. Ya kamata a ce na koma na ci gaba da zuwa aiki. Shine na ce ya kamata mu sallama kafin na tafi.
Ka mana ƙoƙari sosai Musa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Halima, kin ce za mu yi magana kuma har yanzu baki ce komai ba, kin yi shiru.
Anti Murja, na yanke shawarar zan auri Bilal.
Me kika ce Halima?
Kawai na yanke shawarar zan auri Bilal saboda akwai wasu manyan dalilai.
Wani irin dalili ne wanda zai saki sadaukar da farin cikin ki saboda shi Halima? Ni da ke faman san Bilal kwata-kwata ba mutumin kirki ba ne.
Tabbas Bilal ba mutumin kirki ba ne ba. Amma kuma Abba yana ƙaunar shi. Ban san me yasa Abba yake son shi ba. Kawai dai ina son amince da auren shi saboda in kyautata wa Abba. Ko da sau ɗaya ne a rayuwata.
Tarkashi.
Dalili na na biyu kuma, na fuskanci Bilal duk wanda ya raɓe ni sai ya yi ƙoƙarin cutar da shi. Ki duba ki ga abin da ya faru yanzu ga shi a gadon asibiti. Shi yasa kawai na yanke hukuncin aure shi. Na san dai na aure shi ai ba zai cutar da ni ba. Kowa ya huta kawai.
Amma kin shawara da Anta Amina kafin ki yanke hukunci?
Ban yi shawara da ita ba. Ke na fara faɗawa. Tunda na san in dai akwai wani shawara da ya wuce wannan da nake, na san zaki faɗa min, zaki fahimce ni.
Ka karanta abin da Sa'adatu ta rubuta a jikin takardar da ta bari kafin ta tafi?
Eh, na karanta Umma.
Ko ka san waye ya sa ta cikin wannan mawuyacin halin?
Gaskiya ban san ko wane ne ba Umma, amma za mu yi bincike mu gano ko wane ne don mu tabbatar an hukunta shi. Tunda kin ga ba ita ta kashe kanta ba, shi ya kashe ta.
Ina so a nemo shi a duk inda yake kuma a hukunta shi, domin ba zan bari jinin Sa'adatu ya tafi a banza ba. Ko nawa ne zan kashe in har kuɗi suna aiki, sai na bi kadin mutuwar 'yata.
Insha Allah Umma, zan yi bincike mu ga mun kamo shi. Dan ko muna da ƙwaƙƙwaran shaida dan da duka ya kashe ta.
Wa inna ilaihi raji'un. Ga wannan Musa, ka hau mota.
Na menene wannan kuma Umma?
Na baka ne kawai ka rage kuɗin mota Musa, saboda irin faɗi tashin da kake ta yi a kanmu.
Umma, ni fa na ɗauke ki kamar mahaifiyata ne. Kin ga ko duk abin da zan wa mahaifiyata zan iya miki shi. Bai kamata dan na miki aiki ba, ki dinga ɗaukan kuɗi kina bani. Ina ganin kamar kina ɗauka na ban da muhimmanci a wannan gidan ne.
Na gode Musa, Allah ya saka da alkhairi.
Ina jin ka mutumina. To ai ni ma ina so in tabbatar maka da cewa na samu wadda nake so, kuma nan ba da daɗewa ba za ka ji magana aure na. To dama jinkirin hakan ai ba wani abu ne, saboda ban samu wacce nake so ba, ka kuma yanzu na samu. Kai, wallahi baka da dama. Eh, ina jin ah. To kai me yasa duk abin da zan kawo baka ƙoƙarin faɗin alkhairi a kaina ne? A daina wannan tunanin. To shikenan, nagode. Zan kira kai na fito. Nagode.
Yanzu kai ba za ka haƙura da magana auren nan ba ko, Bilal?
Me kake nufi Hamza? Ban ganin haƙura ba.
Ina fargabar auren yarinyar nan a gare ka Bilal. Domin auren ka na baya guda biyu, matanka sun sha wahala sosai saboda baka da haƙuri. Musamman ma 'yar shi wannan, Fanna, ta sha wahala a hannunka matuƙa a wannan lokacin.
Haba Hamza, wace irin magana kake faɗa min? Kai bari in faɗa maka, tun haɗuwana da Halimatu na ji na kamu da soyayyarta, soyayyar da ban taɓa tunanin za ta yi ƙarfi ta yi zafi haka ba. Da haka ni bana tunanin akwai wani abu da zai mun shamaki da Halimatu. Kaga idan har ta kwantar da hankalinta muka yi aure da ita, idan fa har ta so za mu yi zaman lafiya.
Ita ma matarka ta biyu a baya haka ka faɗa. Ni abin da ke damuna, na samu labarin irin gwaggwarmayar da yarinyar nan ta sha a rayuwarta ta baya. Wallahi ni abin da nake so in so samu ne yarinyar nan ta samu miji nagari ta aura don ta ji daɗin rayuwarta, amma ba irin ka ba.
Hamza, kana nufin ni in ta aure ni ba miji nagari ta aura ba? To wallahi ina so in tabbatar maka Hamza, wallahi duk wani ɗa namiji da ya ce zai gitta min akan soyayyata game da auren Halimatu, wallahi sai na kashe shi. Ba wanda zan ƙyale wallahi. Ka ga mu tafi, dan ka fara bata min rai. Maganganunka sun fara bata min rai. In za ka ka zo mu tafi da Allah. Wannan wani irin magana ne kake haka?
Likita, wai me ke damun mijina? Abun ya fara bani tsoro. Ni fa baccin nan tsoro yake bani. In fa ya fara bacci, in ya farka bai kaiwa minti 30 zai koma. Don Allah in akwai wani matsala ni dai kawai ka faɗa min.
In dai akan barci ne kake damu. Akwai alluran da muka masa wanda su ne suka sa shi wannan baccin da yake. Da muna da buƙatar hakan gaskiya, saboda da akwai alamar rashin nutsuwa tattare da shi, wanda hakan shi ya sa shi har jininsa ya ɗan hau. Amma insha Allah nan da wasu 'yan ƙanƙanin lokuta zai samu lafiya.
Allah ya amsa.
Ya amma.
Kai.
Da sauƙi alhamdulillah. To shikenan ina zuwa zan kira. Amsan da zuwa.
Sannu dai. Ina ɗan uwan naki?
Suna ciki tare da Asiya da likitocin.
Au, shi ne kika fito kika bar shi su kashe min shi?
Haba mama, ba fa abin da zai faru.
Ke rufe min baki. In ba za ki iya ba ni zan iya.
Ya Allah ya Ubangiji, Allah ka sa kar mama da Asiya su haɗa kai su ida su kashe yayi Faruk da fitinarsu.
Na samu labarin an ce tsohon saurayinki ya farfado daga baccin da na sashi. Sai dai har yanzu ban kai masa ziyara ba. Saboda na san ba mu kai ƙarshen maganar da muke tattaunawa tsakanina da ke ba. Yanzu ina son in san matakin da kika ɗauka da hukuncin da kika yanke. Shin kin amince za ki aure ni? Ko in je in ƙarasa aikin da na fara?
Dama mahaifina ne ke son aure ka.
Ban san dalilinsa ba, amma tabbas zan masa biyayya. Dalili na biyu kuma, ina buƙatar in ceto mutum biyu da suke ƙoƙarin shiga halaka. Na fuskanci Bilal baka ɗauki rai a bakin komai ba. Na amince zan aure ka.
Kin yi kyan kai. Na ji daɗin hukuncin da kika yanke.
Ban yadda ba. Ba za ki taɓa auren Bilal ba, Halima.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi. Halimatu. Bincike kai kafin maganar zagin shi. Halimatu. Duka a cikin zuciya ba a so sashi. Halimatu. Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi. Halimatu. Da mai zanje a cikin al'amurana. Halimatu. Wa yake da hannu ne ba na zargin kaina. Halimatu. Ni ba za na kullawa wani sharri ba. Halimatu. Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba. Halimatu. Lallai wasu har yau ba su san Allah ba. Halimatu. Ban tsine ba, ban ce na yafe ba. Halimatu.
Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?